Kwata-kwata babu inda Atiku Abubakar ya nuna cewa ya janye wa ɗan kudu tikitin takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Tinubu da jam'iyyarsa ta APC ne suka kitsa wannan labari. A cewar wata sanarwa da ofishin yaɗa labarai na Atiku Abubakar ya fitar. Madugun adawar dai ya yi watsi da labarin da ke cewa ya janye wa ɗan yankin kudancin Najeriya tikitin takarar sabuwar tafiya ta ADC, wacce a yanzu jigajigan 'yan adawa ke tururuwa cikinta kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai ga Atiku Abubakar, Sharfaddin Kantin Kwari, ya tabbatar da cewa zarginsu ya ta'allaka ne kan APC, saboda gudun kada fa a yi musu tsakiyar da babu ruwa a zaɓen shekarar 2027. La'akari da karbuwa da jam'iyyar ADC ta yi a zukatan al'umma tun tashin farko.
Ina so mutane su sani cewa jam'iyyar APC da jagororinta, musamman mai girma shugaban ƙasa, muna zargin su su suke ƙoƙari ya za a yi su hana jam'iyya zaman lafiya. Domin wannan jam'iyya ta taho da farin jini wadda duk Najeriya kullum ita ce jam'iyyar da aka yi ta ran da aka yi ta. Ba ran da za ki tashi ki kwana ba ki tarar da manyan muhimman mutane suna shigowa cikin jam'iyyar ba. Wanda wannan abin ya gigita su, ya ruɗa su, wanda da sun zauna sun miƙe ƙafa suna azabtar da talakawa, rashin tsaro ya yawaita, mai ya yi tsada, duk wa'innan masifin bai dame su ba. Amma daga ɓillar wannan jam'iyyar, wa'innan mutanen sai suka gigice. Gashi an fara magana cewa za a rage kuɗin mai. Wato wannan shi ya nuna cewa dama suna sane suka yi amfani da wannan abin suka ƙaƙaba wa mutanenmu talauci, domin suna so su yi amfani da wannan talaucin ranar zaɓe su zo su ɗan ba wa mutane wani abu, su zo a ce su yi su, saboda sun jefa talauci cikin al'ummarsu.
Atiku ya zargi jam'iyyar APC da ƙoƙarin kawo rabuwar kawuna tsakanin mambobin jam'iyyar ta haɗaka. A ɓangaren jam'iyyar APC kuwa, a cewar daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Bala Ibrahim, hakan na nuna rashin sanin ciwon kai ne daga tafiyar haɗakan.
To, su ce jam'iyyar APC ita take ƙulla musu rigingimu ko fitintunin da ke fuskantar su, wannan ya ƙara nuna cewa su kansu ba su san inda ke musu ciwo a jikinsu ba. Sun taho daga gurare inda ake fama da rigingimu, suna ƙoƙarin haɗewa da zummar su zauna lafiya, amma kowa ya taho da irin tasa rigimar. Kuma waɗannan rigingimu idan aka haɗa su za su rusa ginin ne tun kan a haɗa shi. Ba abin da ya haɗa jam'iyyar APC da rigingimunsu, kuma jam'iyyar APC ba za ta sa musu baki ba domin ta san cewa ƙoƙarinsu ba zai yi tasiri ba.
Haka zalika, Atiku Abubakar ya sake jaddada haɗin kai da ƙudurin 'yan adawa na ƙalubalantar gwamnatin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa, sannan ya ce babu wata farfaganda da za ta yi nasara a kansu. Masu sharhi da masana siyasa irin su Farfesa Tukur Abdulkadir na ganin ire-iren waɗannan zarge-zarge haka za su ci gaba da kasancewa cikin jam'iyyun siyasa.
Abin da ya kamata a yi la'akari shi shine ba yanda za a yi jam'iyyar da take mulki a ƙasa ta fahimci cewa wasu daga cikin jigajigan 'yan adawa sun kulle sun dunkule wuri ɗaya, sannan kuma suna son su fafata da ita. Dole ne duk ƙarfin jam'iyyar da take mulki, duk ƙarfin gwamnati, dole gwamnati ta kaɗu, kuma dole ne ta ɗauki duk matakan da za ta iya ɗauka irin na tsari na demokaradiyya. Saboda haka wannan al'amari zai ci gaba da faruwa kuma zai ci gaba da bunƙasa, za a ci gaba da fafatawa tsakanin jam'iyyar da take mulki da kuma 'yan adawa, musamman a wannan shiri na haɗaka da suke yi na tunkara ita jam'iyyar da take mulki a ƙasa. Ba zai ƙare ba, sai dai ya bunƙasa ko ya yaukaka. Illa dai ya kamata duk abin da za a yi a ce an yi shi a bisa tsari ne na yadda dokokin ƙasa suka tanada. Kada 'yan adawa su yi amfani da ainihin wasu abubuwa da zai raba kawunan mutane, ko na ƙabilanci ko na addini, da sunan yaudaran samun mulki. Ita kuma jam'iyyar da take mulki kada ta yi amfani da ƙarfinta wajen tankwara duk wani mutumin da ya ce bai yarda da ita ba.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jam'iyyun adawa suka cure waje guda domin ganin sun kai jam'iyya mai mulki ƙasa a zaɓen da ke tafe a shekarar 2027. Ikirarin da jam'iyyar APC mai mulki ke musantawa. To amma lokaci shine alƙali. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.